سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
نعم. وعن معاوية رضي الله عنه.
An karɓo hadisi daga Sayyidina Muawiya, Allah ya ƙara yadda gare shi. Idan ba manta ba, muna cikin Kitabul Hudud, babin da yake bayani akan haddin wanda ya sha giya ko kuma mashayi wanda yake tambele. To an yi bayani akan yadda ake yin hukunci a hadisin Anas na farko da hadisin Sayyidina Ali dan Abi Talib. To yau za mu tashi hadisi na uku a cikin wannan babi, shine daga Sayyidina Muawiya, Allah ya kare da gare shi, ko daga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce:
في شارب الخمر.
Dangane da mashayin giya, wanda yake shan giya, menene hukuncinsa?
إذا شرب فاجلدوه.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk sa'ilin da ɗan giya ya sha giya, to ku yi masa bulala. Hukuncin mashayin giya ko wanda ya sha wani abu da zai fitar masa da hankali yana sane har ya yi tambele, ya yi magagi akan hanya, to hukuncinsa a yi masa bulala.
ثم إذا شرب فاجلدوه.
In ya ƙara sha karo na biyu, a ƙare masa bulala.
ثم إذا شرب الثالثة فاجلدوه.
In ya sake sha a karo na uku, ku yi masa bulala.
ثم إذا شرب الرابعة فاضربوا عنقه.
Annabi sallama ya ce idan ya aka ƙara kama shi ya sha giya karo na huɗu, to ku cire kansa.
نعم.
Ma'ana a kashe shi. Ɗan giya hukuncinsa yana kaiwa har izuwa ga a kashe shi.
نعم. أخرجه أحمد.
Imamu Ahmad ya fi wannan hadisin nasa a Musnad.
وهذا لفظه.
Wannan lafazin da na kawo, in ji Ibn Hajar Asqalani, shine lafazin da Imamu Ahmad ya kawo.
نعم. والأربعة.
Da mutane malaman hadisi guda huɗu, wal muradu bil arba'ati ma adahum wa adal akhiri.
نعم.
Shine daga wato Tirmizi, Abu Dauda, Ibn Nasa'i, sai Ibn Majah.
نعم. وذكر الترمذي ما يدل على أنه.
Amma ruwayar Tirmizi da ya kawo, sai ya kawo bayani da yake nuna cewa hadisin mansuhi ne. Ma'anar mansuhi, an goge shi, ba a aiki da shi.
نعم.
Ba a aiki da wannan hadisin. Akwai shi amma an shafe aikin.
نعم. وأخرج ذلك أبو داود صريحا عن الزهري.
Imama Abu Dauda ya kawo wannan ruwayar, amma ta cewar hadisin mansuhi ne, da hadisin da ya zo a ruwayar Sayyidina Jabir al-Ansari, Allah ya kare da gare shi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗar cewa iza jinin mutum musulmi baya halatta sai da ɗayan abu uku: as-sayyibu zani ko wan nafsi bin nafsi wa tarikul dinihi. Wannan hadisin to ya shafe wannan hadisin.
نعم.
Ina fata an gane.
نعم.
Saboda haka wannan hadisin na Sayyidina Jabiru shine ya shafe wannan hadisin na Sayyidina Muawiya. Amma wannan hadisin na Sayyidina Muawiya akwai shi, amma manzo Allah sallama bai fa aiki da hadisin ba.
نعم.
Ko babu wani malamin hadisi da aka rawaita ko wani mai hukunci yayi hukunci da kashe ɗan giya, babu. Amma akwai hadisin.
نعم.
An samu ittirabi a wajen malaman hadisi. Wasu suka ce hadisin akwai ruwayar da ta zo a ruwayar fa'iza shariba salisata fadribu unqahu, amma ruwaya ce rarrauna. Akwai ruwayar wa iza sharibal khamisata fadribu unqahu, in ya sha a sha na biyar ku cire wuyansa. Wannan ita ce ruwaya ta biyar, wato ruwayar da ita ma cewa in ya sha sau biyar a kashe shi, to ita ce ita ma wata ruwaya. Amma duk malaman musulunci, musamman malaman hadisi, sun tafi akan cewa ruwayan nan ta huɗu ita ce tabbatacciya, cewa in ya sha a karo na huɗu a kashe shi, ita ce tabbatacciyar ruwaya. Amma waɗancan ta ruwaya uku da na huɗu da na biyar ba ruwaya ce ingantacciya ba. Sannan Zahiriyawa, almajiran Ibn Hazamin Zahiri, sun tafi akan zahirin wannan hadisin.
نعم.
Kawai maganar a ce an samu nasho a cikinsa, babu wannan zancen. Amma da Imamu Abu Hanifa da Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad bin Hanbal, wayannan a'immatul mazahibul arba'a, sun tafi akan cewa wancan hadisin na Sayyidina Jabir ya shafi wannan hadisin. Dan Allah an fahimta? Wannan hadisin hadisi ne tabbatacce.
Amma fa ba a aiki da shi. Aw ma da'ifun ma wa alaihi al-amal. Ga hadisi ma da'ifi a iya yin aiki da shi, amma kuma ga hadisi tabbatacce, amma kuma ba a aiki da shi. An fahimta? Akwai bambanci tsakanin hadisi ya tabbata da hadisi ya inganta. Wannan hadisin tabbatacce ne kuma hadisi ne ingantacce, amma kuma an shafe shi, ba a aiki da shi. Da haka in sha sau 100 ba za a kashe shi ba. Wannan shine ai nasakin, ya shafe wancan hadisi. Abin da ake cewa nasihi da mansuhi kenan. Nasihi wanda ya zo daga ƙarshe, mansuhi wanda ya zo daga farko. Ina misalansu yana nan da yawa burjik, cewa man massa zakarahu falyatawadda, hadisin wanda ya taba al'aurarsa ya canja alwala. Akwai kuma hadisi da ya zo daga baya cewa me? Man massa zakarahu me? Fala wudu'a alaihi fa innahu me? Bid'atu, hal huwa illa me? Bid'atun minka, ai tsokar jikinka ce, in ka taba hannunka ka canja alwala. Wannan hadisin ya shafe me? Wancan hadisin. Saboda akwai su da yawa. Kuntu nahaitukum an ziyaratul quburi fala nafazuruha. Kaga wancan hadisin na hanawar ya riga me wanda ya zo ya tabbatar. To irin wannan ce ta faru. Manzo Allah ce dan giya a sare masa wuya in ya sha na huɗu, sai kuma gashi yanzu ya inganta daga manzo Allah daga baya, ba a cewa a kashe mutum sai yayi ɗayan abu uku kacal. Wanda me ya kashe rai sai a kashe shi, wanda ya me ya taɓa yin aure ya aikata alfasha sai a yi me? Sai a kashe shi, sai kuma wanda me ya yi ridda ya bar addini. Bayan wannan guda uku ba a yadda a kashe mutum da sunan wani abu ba. Don Allah an fahimta? Saboda haka wannan hadisin yana ƙara tabbatar mana da cewa akwai nasikhi, akwai mansukhi.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال.
Shi yasa da yawa daga malamai suka tafi akan cewa shi wannan hadisin gaskiya akwai maganganu da yawa a kansa, kuma musamman ya zo mana da wani abu da ba zai yi kauce daga tsarin hukunci ba, dole a yi amfani da shi a babun hukunci, babun haddi. Shine me? Wanda ya sha giya to a yi masa bulala, in zai ƙara sha sau adadin da zai sha to a yi masa bulala, ko sono zai sha sai an masa wannan bulala. Shi yasa ba laifi in an kama shi ya sha a yi masa bulala, ba laifi in an ƙara kama shi a yi masa. Ashe duk mutumin da ya aikata abin da zai sabauta masa haddi ko sau nawa ne, to sai an masa wannan haddin. Amma in ya aikata abin da zai sabauta masa kisa, to sau ɗaya ake kisa. Ya kashe wannan, ya kashe wannan, ya kashe wannan, to zai sau ɗaya za a yi me? Sau ɗaya za a kashe shi. Hukuncinsa dai hukuncin a kashe shi ne. Allah ya kare mu.
آمين.
Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo hadisi daga sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Abu Huraira ya ce,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
إذا ضرب أحدكم فليتق الوجه.
duk sa'ilin da ɗayan ku zai yi duka, sawa'un alƙali ne ya sa shi wa ɗan giyan nan bulala, kaga ana babun haddi ne ko? To in zai daki wanda za a daka, annabi ce a kiyaye fuska, saboda girman da Allah ya bawa fuska. Inda ake fara kalla a tare da mutum shine mai fuskarsa. A nan kyansa yake fitowa, a nan kwarjininsa yake fitowa, a nan komai. Ko za ga ma yanzu mata ba inda suke ƙoƙarin su ƙawata irin me, irin zai ga kafar baka kirin bata damu ba, amma fuskar sai ganta da dan haske haske. Haka ne ko? To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in za a yi duka ko za a yi hukunci ko za a yi bulala, to a kiyaye ta a fuska. Yasa da aka kai gaban alkali mutum mace ta ce kamare ta matarka, to ba abin da zai hana alkali ya kashe aurenka. Kai da aka ce ma ka a dake ta, kai dukan ma sai kai a inda annabi ya hana, to ya ka cancanta cewa kai jahili ne, kuma a raba ka da ita dan ka san tana da amfani ko ba ta da shi. Sai a nemi wanda zai girmama ta ya mutunta ta. Ina fata an fahimta. Shi yasa manzo sallama ya ce duk wanda ya tashi zai yi duka to ya kiyaye fuska. Allah tabaraka ta'ala kuma ya girmama dan adam, kuma ya sa fuskarsa ita ce adireshin sa. Fuskarsa ita ce adireshin mutum, kowa fuskarsa daban, kowa. Shi yasa yanzu wannan abin da Allah ya zuba a jikin iya fuskarka, in duniya za ta taru bata isa ta irinsa ba, daga dukkan technology da za a yi a rayuwa. Yanzu ga ƙwayar idan nan taka kawai ita kaɗai, ita kaɗai a iya fuskarka, in ka ga ruwan da Allah ya fitar a jikin fuskar sai kai mamaki.
Idanka ruwan da yake fitowa daga cikinsa ya sha bamban da ruwan da yake fitowa daga kunnenka, kuma ya sha bamban da ruwan da yake fitowa daga hancinka, kuma ya sha bamban da ruwan da yake fitowa daga bakinka. Ko ina duk wanda ya fito test ɗinsa daban kuma amfaninsa daban. Inda za a gaya maka amfanin ruwan da ke cikin idanka kurum, to sai ka san cewa a iya wannan ni'imar da Allah ya yi maka, in ka saba wa Allah ba zai ƙyale ka ba, in ba dan gafurur rahimu ba ne ba. Iya abin da Allah ya sa da amfanin gashin gefen idanka na sama da na ƙasa, da kuma amfanin ita kanta girar, da kuma ɗan lokon da idan yayi, me hikima? Me hikima? Sannan ko kunnen da an sa kunne, ruwan da ke fitowa da dan shi kunne ruwansa mai ɗaci ne, ɗaci ne. In ka jawo ɗan abu da ke cikin kunne in ka ɗanɗana za ka ji me ɗaci yake yi. Shi kuma ido ruwan da ke fitowa daga jikinsa gishiri ne, malih gishiri ne, nau'in gishiri ne yake fitowa. In ka ɗanɗana hawaye za ka ji na baka testan ɗin me gishiri. Sannan shi kuma miyau za ka same shi me da daɗi, miyau yana da daɗi. To da za a canja ke zama ɗacin kunne ne a nan, to da musibar da za ta same ka sai Allah. A iya wannan kawai inda Allah ya gina wannan halittar taka. Yanzu idan ka sa ƙwayar idonka har abada a duniya babu mai irin wannan ƙwayar. Shi yasa yanzu wanda suka ci gaba ma suna yin security da me da ido. Sai a sa idonka, in ka sa idonka ya leƙa ya gani, shikenan sai ƙofar ta buɗe. Duk wanda zai sa in ba wannan idon ba, ƙofa ba za ta buɗe ba. Kuma da ka yi da idonka in ka fita idon ya makance, to ba zai buɗe ba. In wani ne a ciki ba za su buɗe ba, sai dai a ɓalla ko a girgide gurin. Haka Allah ya yi. Haka nan tsagar hannunka, basmat ɗinka, basma, wannan zanen yatsan ɗan yatsanka a duniya, a adadin mutum biliyan 1 da ake da su a duniya, babu mai irin wannan. Ka gani, mafi iya halitta, mafi irin iya halitta, shi yasa ya zama albadi'u, makirkiri ba tare da ya kwaikwaya ba, kuma na wani baya kama da na wani. Kai kadai kake da basmat ɗin nan, duk duniya babu mai irinsa. Jana ga an ce sa'in yatsunka, to har duk duniya babu mai irin wannan ɗigon wannan zanen ya ɗan yatsunka babu shi. To saboda haka manzo Allah ya ce to a iya fuska abin da Allah ya maka yana da yawa. Haka bare a zo halittar da take cikin bakinka, da haƙorinka guda ɗaya yana da amfani, kuma akwai abin da yake shiryawa zuwa gare shi. Na sama daban, na ƙasa daban, na can ɗin da ko'ina yana da amfaninsa. Hatta tsagar da take tsakanin haƙoranka akwai amfaninta. Kai ne baka sani ba, saboda rashin baka san ba. Ga harshe abin da ke cikinsa, ga da da shi, ga handa, ga hanka ko, sannan kuma ga can makwallato wajen maƙogaro. Abubuwa ne da yawa a cikin halittar bakin, kai ne baka sani ba, kawai kana ganin sa kamar haka ya tafi abin da shi za a manzala ce to in za a yi duka to ka kiyaye fuskar mutum, kar ka taɓa masa fuska. So da yana daga ƙarshen wulaƙanci kamar mutum, ƙarshen wulaƙanci kamar mutum. So da a kiyaya, domin taɓa alfarmar bayi ce, taɓa alfarmar bayi kuma taɓa alfarmar Ubangiji ce.
متفق عليه.
Buhari da Muslim suka rawaici wannan hadisin. Za ka ko za a yi hukunci to alƙali ya kiyaye kada a doki fuskar mutum.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال.
Hadisin daga wani hadisi na Abdurrazzaq San'ani da ya fitar a cikin littafinsa Al-Musannaf cewa manzala sallama ya ce da za a yi wa Jalladu bulala, manzala sai ce ku dake shi a sauran gaɓoɓinsa, domin kowace gaba a jikinsa tana da haƙƙi, amma ku kiyaye guri biyu, fuskarsa da al'aurarsa. Hadisin wato Abdurrazzaq kenan, a kiyayi fuska sannan a kiyayi al'aura, domin suna da matuƙar girma da daraja a cikin mutum.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال.
So da kana taɓa ɗaya daga cikin wayannan guraren to ka janyo mutum bala'i a rayuwarsa. Eh, ka kashe shi a rayuwa. Daga Abdullahi dan Abbasin, Allah ya kare da gare su.
قال.
A ƙala Abdullahi ɗan Abbasin ya ce, manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce,
قال رسول الله لا تقام الحدود في المساجد.
Ba fa a zartar da haddi a masallaci. In dai haddi za a yi, to ba a yin sa a masallaci. Ko me yasa? Me yasa aka ce ka a yi haddi a masallaci? Wa zai iya tunani ya gano? Kada a yi haddi a cikin masallaci. Me yasa? Yi, ai shi masallaci guri ne da yake tsarkakakke kuma ɗakin Allah. To duk sa'ilin da za a zartar da hukunci na wani da za a yi masa haddi, ƙarshenta in bulala za a yi, ta yiwu mai gautsin fata ne, bulala ta iya mai fasa masa jiki, jini ya yi mai ya zuba, ta yiwu ya tsattuwa ya zuba a wani gurin da ba a gani ba ma, ta yiwu ya zuba a gurin da za a yi sallah ko za a yi wata ibada. Shi za ka ce to masallaci ba gurin zartar da haddi ba ne, gurin yin tsaida hukunci ne. An so alkali in zai zauna ya yi hukunci, to ya yi hukuncin a masallaci, saboda me? Duk jama'a su gani su sani ga irin abin da ake, ko kuma a zo gaban mumbarin masallaci na liman a sa mutum ya rantse, saboda mutanen da suna tsoron Allah, suna ganin wannan mumbarin ka tsaya kai ma yi rantsuwa da wannan ai ya kashe ka bala'i a rayuwa. Saboda me? Limaman da suke hawa ba irin namu ba ne yan siyasa. Allah da annabin suka karɓo wakilcin Allah da manzon Allah, shi yasa sai ake ganin kwarjinin murtabar wannan mumbarin nasu. Manzon sallama cewa yake yi, wanda duk ya zo kan gefen mumbari na ko jikin mumbari na ya rantse rantsuwa ta ƙarya, fala natullahi alaihi. To mumbarin da zaka hau kana misalta mumbarin annabi ne, kai wakili ne na Allah, wakili ne na manzon Allah. An zo gunka ne ba don wani abu, dan a ji saƙon Allah, a ji saƙon manzon Allah. Kana canjawa ka ci amanar Allah, ka ci amanar manzon Allah, kuma wallahi Allah ba zai ƙyale ka ba. Tamam, za mai da mumbarin mai na siyasa da faɗin ra'ayi da zagin bayan Allah da ciwa mutane mutunci, haka aka mai da mumbara. Sai sai mutane suka raina mumbarin. A dan aka ce wani liman ne ko liman ya faɗa a masallaci, inna ai ba buƙata ma ka ce wai Allah annabi, Allah da annabi ne suka faɗa. A'a, ina ai liman ya ce, magana fa ta ƙare. Yanzu ba in ka ce Allah annabi ya ce, a nuna min a ina ka gani, saboda imanin ya ƙeƙashe a cikin zuciya, babu shi. Shi yasa ba a yin haddi a masallaci, gudun kar a najasta masallaci ko wata datti ko wani najasa ta samu a jikin wannan masallacin. Shi yasa sai aka hana tsartar da haddi, tsai da haddi a masallaci. Amma an so alƙali shi kuma in zai shari'a ya zama a masallaci zai. To kaga yanzu ka da aka yi ma kotuna, yanzu aka ware wasu gurare ko na musamman da aka ce wannan kotuna ne da za a zauna a yi shari'a a wannan guraren, wannan ba laifi ba ne ba.
رواه الترمذي.
Al-Imam Tirmizi ya fitar da wannan hadisin wal Da Imam Hakim Abu Abdullahi fil Mustadrak, duk sun rawaici wannan hadisin cewa ba a yin haddi a masallaci, kuma a guji tsai da haddi a masallaci, amma a iya yin shari'a a masallaci.
والحاكم.
Sannan in mutum zai rantse, a iya kai shi masallaci ya rantse, saboda ganin alfarman masallaci fa a wajen musulmi na ƙwarai. Ba wanda zai zo shiga masallacin ma da takalmi, ko ya zagi a cikin masallacin, ko ya kaza a cikin masallaci, ko ya faɗi ƙarya a masallaci. Wani ma a kan mumbari zai faɗi ƙarya a masallaci, ka kwa asara ba abin da ta rage masa a rayuwarsa. Ya hau kan mumbari ya ƙarya, wakilcin Allah da manzan Allah, sannan za ka shigar da yaudara, ka shigar da son zuciya a ciki, wallahi Allah ba zai ƙyale ba. Kana yaudarar mutane, kana yaudarar kanka, kana zaton kamar za ka yaudara Allah. A'a, Allah ba a yaudararsa. Wa umli lahum inna kaidi matin. Zai ƙyale ka kai tayi kai tayi, wanda kuma duk ya kama ka zai kama ka ne da haƙƙin waɗannan bayan Allah. Kisa yana daga abu 19 da yake jawo mutum furfura. Wasu suka ce abubuwa guda takwas yana janyo furfura. To daga ciki ana lissafa rukubil manabiri, hawa mumbari, ka hau kai khutba. Saboda duk wanda zai sai ya tattara tunaninsa, ya nemo abubuwa wanda suke na gaskiya tsakaninsa da Allah da manzan Allah, sannan abin da ko a gaban Allah wannan abin zai faɗa tsakaninsa da Allah, sannan ya hau ya faɗa ya ce to ga saƙon Allah zuwa gare ku.
Amma yanzu ai rigima take sosai akan masallacin kan da neman limancin da sauransu. Zai ga mutane ba sa hangen wannan, kawai a ce kai ne liman shi kenan buƙatar ka ta biya. To nauyin da ke jikin wannan fa, mutum 100 1000 ka ja su sallah suna bayan ka, a ce kai kuma zuciyarka babu Allah a cikinta, ina asarar tafi wannan? Mutum 100 su biyo bayan ka suna sallah, musamman sallah ta jami'i, wanda akwai lima dole in za ka yi sallar juma'a, akwai salloli da aka ware dole liman sai ya yi niyyar cewa shi liman ne sannan zai sallar. In bai yi niyyar ba aka yi sallar, duk sallar ta ɓaci. Yana daga cikin sallar juma'a, duk sanda zai yi sai ya yi niyyar shi liman ne sannan zai sallar. In bai niyyar ba babu sallar. Kaga wannan wani abu ne tsakanin bawa da me da al'ashe shi, wani babban wakilci da nauyi ne a cikin zuciyarsa a tare da shi Allah ya bashi. Mutane gari ake a ta hankoran sai an samu abin ko babu abin. Allah ya kare mu. To sai mu kwana nan. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما
liqal khatim lima
ولا إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To bismillah, ina muka kwana?
نعم. بسم الله الرحمن
To bismillah rahmanir rahim.
وصلاة المريض.
To ana bayani akan yadda sallah take, littafin risala. Malam ya ce wa salatul maridi, kaga sallar mara lafiya, sallar mara lafiya amma fa sallah ta farilla. Ana nufin sallar farilla yadda mara lafiya zai sallar sa.
نعم. إن لم يقدر على القيام.
Idan ba shi da ikon yayi sallah a tsaye, domin an wajabta yin sallah a tsaye, sharaɗi ne, wajabci ne mutum ya sallah a tsaye. To mara lafiya in zai yi sallah ya yi ta a tsaye in zai iya, duk rashin lafiyar tasa.
نعم.
Idan ba zai iya yi a tsaye ba, to sai ya sallar a zaune.
صلى جالسا. إن التربع.
Sai ya sallar a zaune. Idan ya samu dama akan yayi zaman samarkwace, shine yayi harɗe in zai sallar, to ba laifi ya zauna a zaune yayi wannan irin zama, zaman samarkwace ake cewa, sai ya zauna yayi sallarsa a haka in yana da ikon yayi sallar a haka.
نعم. وإلا.
Idan ba shi da ikon da zai sallar a zaune a irin wannan zaman, sai a tsugunne ko a duke saboda lalurar take damunsa. Ka san lalura iri-iri ce, kowa da yadda Allah yake jarabarsa da ita. To a kowane hali in a zaune zai, an so yi wannan zaman. Idan ba zai iya ba, to yayi a yadda ya ga zai iya a zauna.
فبقدر طاقته.
Kawai sallar ce ba a so lokacin ya wuce ba kai ba. Inna salata kanat alal mu'minina ne kitaban mawquta. To wannan fa wajibi ne, idan zai iya sallah a tsaye to dole yi ta a tsaye. Idan ba zai iya a tsaye ba to kawai an lazumta masa yayi a zaune, wannan wajibi ne. Amma in har zai iya yin sallah a tsaye ya ƙi ya zauna, to sallar ta ɓaci. Wannan alal wujubi ne. In zai iya yin sallah a tsaye, lalaci ya sa to ai ne tunda dai ban da lafiya bara na zauna, yayi ta a zaune alhalin zai iya a tsaye, sallar ta ɓaci.
نعم.
A kula da wannan. Yawwa.
وإن لم يقدر على السجود.
Haka kuma idan mara lafiya ba shi da iko da zai yi sallah a zaune, a zai iya yin sujada in yayi sallah, ba zai iya kai goshinsa ya sujada ba.
نعم. فليومئ بالركوع والسجود.
To kawai yayi sallarsa a zaune, amma ya dinga nuni cewa yanzu gashi yayi ruku'u, ya dago daga ruku'u, sannan ko gashi ya tafi sujada. Ya zai bambance ruku'un da sujadar?
ويكون سجوده أفضل من ركوعه.
Ya zamo sunkuya wadda zai ta sujada ta fi sunkuya wadda zai yayin da yake ruku'u. In a ruku'u yayi Allahu akbar ya haka, to sami Allahu liman hamidahu ya dago, to sujada sai ga ya ce Allahu akbar, kaga ya dan me ƙara yin ƙasa daga me, daga ruku'u da yayi.
وإن لم يقدر صلى على جنبه الأيمن.
Idan yana da iko a kwancen zai sallah, to an so ya karkata zuwa ɓarinsa na dama, ya a kwance Sai ya dinga yin nuni a sallar tasa.
نعم. وإن لم يقدر إلا على ظهره فعل ذلك.
Idan kuma ba zai iya yin sallar a gefen da hagu ba, to mafahumi na muwafaka an ba shi dama ya yi sallar me a gefensa na me na hagu. Idan a gefensa na hagu ba zai iya sallar ba, aka ce ya miƙe kawai, ya yi istilka, ya kalli sama, fuskarsa ta kalli sama, jikinsa bayansa yana ƙasa, ƙafarsa ya miƙe ko ya ɗaga ko ya tankwashe dai ko ya maye da ita, sai ya sallar a haka. Amma sai dinga nuni, kai ko da da ida ne, ko da ido ana so mutum ya sallah. Ba a so a bar sallah ta wuce mutum ko ƙaƙa, domin idan ta wuce har abada wannan wakacin kayi asararsa, ba zai dawo ila yawmil qiyamati. Kuma in za ka yi sallah 1000 ba za ta kai wannan ta lokacin ba. 1000 za ka yi a maimakon wannan, to ba za ta biya ta ba. Shi yasa Ibn Taymiyyah al-Harrani, Shehul Islami Ibn Taymiyyah yake cewa duk wanda sallah ta wuce shi kawai ya istighfari, ba magana ya rama, ba ramuwa. Wanda sai mazhaba Ibn Taymiyyah ya ce in za ka yi 1000 wannan lokacin ba zai dawo ba, ta wuce, sai dai kawai kai ta istighfari. Amma mazhabin Malika aka ce mai a akwai qada'i, dole karama, ko da dai ta wuce maka ka zo karama. Saboda me? Ai manzo sallama da sai da lokacin sallah ya wuce sai na Ali sai me waruddat lahu shamsun me bu'aida gurubiha, sai da ya dawo da ita ce Ali tashi kai sallah. Ashe in ta wuce sai an me, sai an rama. Ibn Taymiyyah ce ai wannan ita ce hujjar da nace cewa ba za a rama ta ba.
نعم.
In ji Ibn Taymiyyah ya ce ai ba a wancan lokacin yayi ta ba, sai da aka me, aka dawo masa da ita sannan ya tashi ya me, aka ce tashi sallar a lokacinta.
نعم.
Kaga fahimtar malamai.
نعم.
To shi yasa ita sallah a kowane hali za ga mai wannan littafin farko farko Ishmawi ya gaya mana in za ka iya sallah a tsaye bigairi istinadin, ka yi ta a tsaye ba tare da ka dogara da sanda ba. Idan ko ba za ka iya ba sai da jingine, to ka jingina kai sallah. In ba za ka iya a tsaye a jingine ba, to ka zauna babu jingine. In ba za ka iya a zaune babu jingina ba, to ka jingina kai sallah. In ba za ka iya ba, ka yi ta a ɓarinka na me, na hagu, na dama. In ba za ka iya ba, ka yi ta a ɓarinka na hagu. In ba za ka iya ba, ka kwanta ka miƙe idan ka kalli sama kai sallaka. In ba za ka iya ba, ya ce sallah haisu shi ita. Sallace ba a so ta wuce kawai, duk yadda ka samu dama kai sallaka. Yasa inna amruha azimu. Wanda duk kaje yana wasa da sallah dan bai san Allah ba ne. Inda ya san muhimmancin ta, a azamul ibadati annabi ya ce mata. A azamul ibada, mafi girman ibada a gun Allah ita ce sallah. Bayan la ilaha illallah ba a jabu jabta wani abu ba da ya kai me, da ya kai sallah. Yasa guda biyar ɗin nan a lokutan ka duk Allah ya shagaltar maka da su, kuma ya ban maka arkanul Islami ɗin nan me guda biyar, sai ya ban maka sallolin guda biyar. Kar ka manta tushen musuluncin biyar to sallah ce. Bainana wa bainahum me as-salah, tsakanina da wanda ba mu ba, inji manzon Allah ya ce sallah. Ha akwai na abu da za a ɗauka a baka a ce ya kai girman sallah ko ya fice sallah? Ai babu shi wallahi. Ƙarshen kalmar manzon Allah a duniya na as-salata as-salata, sai ce wa ma malakat aymanukum ila rafiqil a'la. To da ba ƙara jin annabi ya magana ba. As-salata as-salata ita ce nasihar manzon Allah. Shi yasa mutum ya kula da sallah, a kula da sallah, duk abin da za ka yi to ka tabbata sallah tana gaba. Nolan Mushe Ibrahim an yi ta tafiya, sai aka ce gashi za a hau jirgi, amma in an tafi za a yi ƙara'in sallah. Ya ce yau shekara ta 40 ban yi ƙara'in sallah ba, tafiyar na fasa ta. In dai zan tafi a tafiyar da za a yi zan ƙara'in sallah, to shekara ta 40 ban yi ƙara'in sallah ba. To yanzu dan Allah wannan shi zaka ce wai ya ɗora mutane akan rashin kula da sallah ko ibada? In zaka yi adalci, wanda yayi wannan shi zaka ce yayi wannan? An masa allurar bacci a asibiti, ana kiran sallah sai ya buɗe ido. Ya haka? Zai ce a ai lokaci ne yayi kawai lokacin sallah ce, ai wannan alluran awa mutum sai yayi awa kaza bai bacci bace, banda Ibrahimu. Lokacin yayi kawai dole ma jikin ya saba, zuciyar ta saba, Haka take bugawa kawai, sai an tashi an yi sallah. To wanda Allah ya wannan shi kake so ka ce wai ya ɗora wasu akan rashin kula da sallah? A zaluntarsa kake. Shi yayai sanda yake yin sallah, sallah nan kullun sai ya yi raka'a 50. Asalin da aka ba manzon Allah sai da sai ya yi sallah raka'a 50. Zai yi wannan 17, sannan zai yi huɗu kafin azahar, huɗu bayan azahar, huɗu kafin la'asar, huɗu bayan magariba, huɗu kafin isha, huɗu bayan isha, sannan ya raka'a 13 na dare shafa'i da wuturi, sannan ya ƙara ta raka'atul fajari guda biyu. In ka haɗa sallah 50 kullum sai ya yi ta. To wanda ya wannan sai zaka ce wai ga wani can yana baya sallah, ko ya ce baya sallah, wai yana tare da shi, a ga wani wuridi ya riƙe, shehu ya tsaya masa. To shehun sallah 50 yake, sai kuma ka ce shi ya tsaya ma ba sai ka yi sallah ba. A ka yaudare kanka, ko kuma shegin ka ya yaudare ka. A ai shehi ba zai hana sallah ba ko? Sai dai shegi, ba fa shege ba, shegi. Ba shege ba, shine ya hana ka kai sallah. Amma kuma duk wanda ya hana ka kai sallah ai ya mai da kai kafiri, ya mai da kai kafiri. Allah ya kare mu. To sai mu kwana ana wala yu'akhiru salata ko idza kana fi aqali, sai sa babu yadda za a yi. Wala yu'akhiru salata idza kana fi aqali, ba yadda za a yi mutum mara lafiya in dai yana cikin hankalinsa ya ce ya jinkirta sallah. Duk rashin lafiyar da yake, in dai yana iya gane fari, yana iya gane baki, ba hanzari a kansa ya ce ba zai sallah ba. Dan Allah ka ji fa. Na gaya muku Imam Shafi yana faɗa cewa waɗanda fa ake ganin waliyai, walittaka ana ganin ta a cikin malaman fiqh ne. In dai yana cikin hankalinsa dan zafin rashin lafiya, dan zafin cuta, wai ya ce bai sallah ba, ba hanzari ba ne, sai dai baya cikin hankalinsa.
وليصلي بقدر ما يطيق.
A halin da yake rashin lafiyar ya sallah yadda ya zo da ita kawai, ya zo da ita yadda ta samu, ya zo da sallar tasa a haka. Duk rashin lafiyar fa da ake, in dai yana ganewa, an masa afuwa ne kawai. In baya me mafahumi na muwafaka yana nuna cewa in ba shi da me hankalinsa da zai mayyaze, to a lokacin ba a magana akan sa. Rufi'a an ummatil me khata wan nisyanu masakrihu alayhi. Hakanan mara lafiya ko wal maridu ko wal mugma alaihi, duk in an cire masa hankalinsa to an ɗauke masa wannan kuma. Shi yasa da lokacin sallar la'asar zai yi, kafin lokacin ya shiga sai ciwon hauka ya kama mutum, wal iyazu billah, bai farka ba sai bayan an yi sallar magariba. To yanzu ba a nema ya rama wancan la'asar, ba a neman sa da la'asar. Saboda me? Sanda ta waje ba a kansa shi ba me ba, ba mukallafi ba ne. Allah ya sa dai an fahimta. Ba mukallafi ba ne, amma sanda hankalinsa ya dawo magariba, sannan sanda lokacin ya shiga yana me mukallafi da hankalinsa. Saboda haka yanzu ba sai ya rama la'asar ba, ba kuma a neman sa da ya zo da ita, Allah ya ɗauke masa. Shi yasa kana cikin hankalinka a ce maka wai ba sai ka yi ga wani dodorudo ka riƙe ya fi sallah, wal iyazu billahi. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Yasa ba a jinkirta sallah ga mara lafiya matuƙar yana cikin hankalinsa. Saboda ka yi ƙoƙari ko da taimama ce, kamar yadda za a yi mana bayani an wala ala masil ma'i li dararin bihi aw li annahu la yajidu man yunawiluhu iyyahu, to ya tayammam ko tayammama. In dai ma duk rashin lafiyar malai ce to ba magana wai hanzari, ai ni na fama da rashin lafiya, ba ruwa, ba wanda zai miƙo mu, ya ce to kai taimama mana. Yasa babu hanzari ga mara lafiya ya ce wai bai sallah ba, in dai yana cikin hankalinsa kawai ya tashi ya sallah. Yasa da za ka ga iyayenmu dole a ɗakinsu suna da dutsen wuta irin ɗan me ɗan ƙato haka, ɗan mayalwaci, wanda ake ajiye shi don yin me taimama saboda sanyi ko rashin lafiya ko wani abu. Da tsofaffi in ka je ɗakunan su za ka riƙa ganin irin wayannan yan tubala ne, amma na dutse, dutsen wuta haka za ka gani, ko ga tubali na ƙasa haka a ɗakinsu sun ajiye saboda me yin taimama. Amma yanzu ina to ina ma malaman suke wanda suka san abin nan? Yanzu ka tambayi matasa abokanka da yawa, dan Allah sun iya taimama? Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ka tara mutum 100 a matasanmu da suke ƙarajin imani ko musulunci ba su iya taimama ba. Yi ma taimama wallahi ba zai iya ba. Su mutum 100 sai ka ware wallahi. To shine har zai tanadi wani dutse.
Ko wani yashi ko wani abu ya ce ya aje don yin taimama, bai ma san ta ba, bai san yadda ake ba. Ƙarshen ta bai taɓa yi ba tun da ya balaga, bai taɓa taimama ba. Kai, muna fa da aiki. Yasa karatun da malam ya mana shekaran jiya, to wajibi a kula da shi, wajibi a kula da shi, wajibi a kula da shi. A tsaya a yi ilimin, a tsaya kuma a koyar. Lallai a tsaya a yi ilimin kuma a tsaya a koyar. Babu babban abu yanzu da yake illa da nuna jahilcin mutane kiran sallah. In kuma ba a yadda ba yanzu duk in sa a yi kiran sallah ka gani. Kiran sallah sai ka tara mutum 10 ka rasa mutum biyu da suka iya kiran sallah. ‘Ya'yan musulmai fa kiran sallah wallahi sai su kasa. Kuma in kana so da Allah ka jarraba ka gani. Ƙasashen da aka ci gaba sai an wa mutum jarrabawa, sai an koya masa, sai an koyar da shi. Ga sha Izziya mun yi, amma ba a iyawa. Allahu akbar, ka ji mutum yana halatta Allahu akbar, mutum yana ina uzu billah, ashhadu anna muhammadur rasulullah, aliyazu billah, hayya ala salatu, hayya ala fala, abba na ga ko kad qamatis salatu, kad qamatis, a'a ba haka ba ne, koya ake. To amma fa ba a koyan kiran sallah, ba wanda ya ce ya je makaranta ko wajen malami ya koya masa kiran sallah. A kula dan Allah, a kula, muna da aiki da yawa wanda ya wajaba akan mu yi shi. Haka mu daina tafiya wani hankoran abin da ba shine aulawiyat a wajen mu ba. Allah ya ba mu fahimta. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To alhamdulillah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Risala wato Riyadus Salihin. Na'am.
تحريم الكبر والإعجاب.
Muna cikin kitabul ma'murat, kuma in ba a manta ba mun gama da babu tawadi'u da habdul janahi lil mu'minina, kaskantar da kai ga mummunai da nuna cewa kai ba komai ba ne tsakaninka da bayin Allah. Duk wanda ga yana ɗaukaka kansa don cewa typical ɗin jahili ne. Ai al'ada ce ta Fir'auna, al'ada ce ta waɗanda suke jahilai manyan kafirai, girman kai. Yasa wal kibriya li rabbina sifatun mahsusatun bihi fatajannaban hawattaki. Jin isa da izza ta Allah ce, ba wanda ko yake nuna shi Allah ne sai jahili wawa, shine yake nuna cewa shi ma ya kai wannan matsayin. Saboda haka ka ɗauki kanka ba komai ba, kuma ka nuna cewa baka isa komai ba, sai Allah ya ɗaukaka ka. Man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Wanda duk ya kankantar da kai dan Allah, wane dan ya fi ni shekaru, wane dan ya fi ni ilimi, wane dan ya fi ni kaza na addini, to ya wajaba in risina masa. Amma ba wai dan ya fi ni kuɗi, a kuɗi goban Allah sai bani yanda ya fi nasa ma. Saboda haka ba mizani ba ne da za a girmama mutum. Mun faɗa tun mutumin da ya girmama wani saboda kuɗinsa, mun faɗi makomarsa, ko an faɗa, wal iyazu billahi. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka zamanto ka ɗauki kanka ba komai ba, ka nemi yadda da ɗaukaka a gurin Allah. Fa lillahi al-izzatu wa li rasulihi me wa lil mu'min. To bari Allah ya baka wannan izzar da buwaya, amma ba kai ka duka bawa kanka dole sai an girmama ka ba, dole sai an ga darajarka. A'a, ka kaskantar da kai, kai ba kowa ba ne. Allah ya taɓa ɗaya daga cikin annabawa imtihani, yake cewa da shi je ya nemo abin da ya ga yafi daraja. Ya tafi yana ta zaga, da ya duba ya ɗauki wannan zai ce a ta yi fa Allah ya fi son sama da ni. Sai da ya je har wata bola ya ga wani mushen kare da tsutsotsi haka, yayi haka har ya ɗauka. Sai ya tuna, to ai tunda har kaga ya zama mushe, Allah ya bar shi a nan, wata izina Allah yake so ya yi da shi, ni ne ban fahimta ba, kuma ƙarshen ta ma shi karan yana da daraja da ban da ita abun Allah. Ya dawo gurin Ubangiji, wani ya ce ya ce na duba daga sama har ƙasa ban ga abin da na fi daraja ba. Allah ya ce har karan nan? Ya ce har shi ya Ubangiji.
Me yasa? Ya ce ta yana da wata balu a gunka da ni ban gane ta ba, kuma ni ba ni da ita. Allah ce da ka ɗauka kuwa da na nuna ma matsayinsa a guna. Yasa duk wanda kake ganin bai isa ba, ka wulaƙanta shi, ka ci zarafinsa, ƙarshen ta sai ka zo ka zama abin tausayi a gurinsa da yawa. Shi yasa ka kiyaye tozarta bayan Allah, ka kiyaye wulaƙanta mutane. Wallahi Allah sai ya kunyata ka a gaban idansu. Ka kiyaye wulaƙanta su. Wanda kake ganin ba komai ɗin nan ba, to wallahi in kai wasa sai Allah ya ma tsirara a gaban su. Shi yasa ka kiyaya, ba su a matsayin su, ƙyale su da Allah. In wani abu suka yi maka, ƙyale su, amma dai kiyayi cutar da su, kiyayi nuna musu ba su isa ba. Ai ba kai ba ne abin, duk abin da kake da shi ba naka ba ne ba, ai ba ka isa da shi ba wallahi. Allah kadai shine alƙawiyu. Saboda haka a kiyaye. To mun gama da wannan babun da yake mana bayani akan kaskantar da kai da nuna rashin ɗaukar kai a komai, a koma izuwa ga Allah. To za mu tashi babi
تحريم الكبر.
Kibari wal ijab, babin da zai nuna mana haramcin mutum ya riƙa ɗagawa da kuma ƙayatuwa da aikinsa. Cewa mu in ba mu ba ne waye iya? Ka ga wanda yayi irin abin da muka yi? To ka kalli yana ta alfahari da nuna mai gwanintarsa da isassa akan abin da yayi. Allah baya son haka, kuma lalata wannan da aikin yake. Wallahu la yuhibbul farihina. Kawai kayi ka miƙa wa Allah, in ya karɓa to ya ka gode, in bai karɓa ba ka taimaka ya taimake ka ya karɓa abin da kai, amma ba ɗagawa da nuna izza da nuna cewa in ba mu ka je ka duba duk waye irin abin da muka yi. Wannan magana ce ta 'yan siyasa, ba magana ce ta mai ilimi ba, magana ce ta mai imani ba. Shi mai imani yana tararrabi ne ko wagallibul khawfa ala raja'i wasir li maulaka bila tanahi. Ko da yaushe ka riƙa ganin anya ma ku an karɓi wannan abin da kai, anya an karɓa, za a je karɓa, amma dai ba a karɓa ba. Haka ake so. Qala ta'ala, Allah tabaraka ta'ala yake faɗa a cikin littafinsa mai tsarki
تلك الدار الآخرة
cikin suratul Qasas ko
يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين.
La hawla wala quwwata illa billah. Allah tabaraka ta'ala yana yin bayani a nan ga mummunai, yana kwaɗaita musu gidan lahira inda yake kushe musu duniya. Amma fa mummunan yake gayawa, ba waɗanda suke son duniyar suke ganin kamar tatsuniya ake ba su labarin lahira ba. A yana magana da masu imani, yana gaya musu kuma ni'imar da ya tanadan musu ba a nan ba, amma sai a gobe. Allazina yuminuna bil gaibi, to shi yake gaya musu. Sai ce mai tilka darul akhirah, kaga wancan gidan da baka gan shi ba, fiya ma la ainun ra'at wala uzunun sami'at wala hatara ala qalbi basharin qallu, shi nake gaya maka. Ma'ana Allah yana gaya maka gobe lahira a alkiyama wannan gidan Allah ya tanade shi ne, naj'aluha lillazina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Na tanadi gidan lahira. Ina ne gidan lahira? Inda Allah ya tanadi ya shirye gurin, yana nufin aljanna. Ya tanadi wannan guri don wanda ba sa neman ɗagawa ko izza ko buwaya ko ƙasaita a gidan duniya ba, don su ya gidan lahira. Ba wai don wanda yake ganin ya isa a duniya ba, to lahira ba tasa bace, gidan lahira ba nasa ba ne. Sai wanda yake jin bai isa ba a duniya, to shi Allah yake buwayantarwa a lahira. Tilka darul akhirah, wancan gidan na lahira. Kaga dogon zango ne, ba na yanzu ba ne. Tilka yana ga cikin ismul ishara. Tambayar farko da aka yi wa limamin ku da za a yi masa interview ko ismul ishara, za zihi zi wa zihin zihin ko ake tambaya. To tilka ismul ishara ne lil ba'idi, nesa can gidan lahira da ake magana. Wannan gidan Allah yana nufin aljanna da ni'imomin aljanna. To Allah tabaraka ta'ala ya ajje ta ga mummunai ne kawai, wanda babu ruwansu da ɗaukaka a duniya, ba wanda shi ko daushe neman ɗaukaka da izza da buwaya da sai an san shi sai an gai a duniya. Kamar yadda yanzu muke magana, in mu tusa in mutum yayi so yake sai an ji ta a gari, sai an yayata ta, sai an yi magana a kanta. Wal iyazu billah, wal iyazu billah. Ka nemi yardar Allah mana. In duk duniya sun ce kai mutumin kirki ne, Allah ya ce kai mutumin banza ne, to waye asara? Duk duniya su ce ba su yarda da kai ba, Allah ya ce na yarda da kai, waye fi ka riba? To wa kake so ka yarda?
Ka nemi yardar Ubangiji. Sai Allah ce to na tanadi lahira wancan gidan don wanda ba sa neman ɗaukaka a wannan gida na duniya, su ne masu ƙasƙantar da kai a duniya. La yuriduna uluwa, ba sa nuna jin isa da ƙasaita a tsakankanin halitta, ba sa nuna musu wannan, wala fasadan, wa ba sa guzurin saban Allah. To dan suna tanadi alkiyama, dan suna tanadi gidan lahira shine aljanna. Wal aqibatu me lil muttaqina, kuma a ƙarshe makoma lafiyayya ingantacciya ita ce ga duk wanda suka tsaya suka ji tsoron Allah. Duk wanda ya tsaya ya ji tsoron Allah to shine mai kyakkyawan makoma. Kar kai tsammanin za ka yaudari Allah a duniya, ka yaudari mutane a duniya, wai ka je wa Allah kuma ya ƙyale ka. A'a, wallahi sai ya kunyata ka ala ru'usil ashhadi. Sai kaf ɗin halitta tun daga Adam zuwa ƙarshen wanda zai bayyana a duniya, Allah ya san shi. To a nan Allah zai kunyata ka, kuma a nan Allah zai fadda haka. To ka kiyayi wannan ƙarshen makoma mai kyau in ji Allah. Zai ta masu tsoron jin Allah, ba wanda suke jin abin kamar tatsuniya ba. Wane ya mutu an kai shi an dawo da kai, amma bai ƙara maka imani ba. Wane ya je an binne shi an taho an bar shi, magariba ta doso yana can, an yi sallan magariba yana nan, an yi isha'i yana nan, asubahi ta zo yana nan, azahar ta zo yana can, la'asar ta kewayo yana nan, ba dawo gida ba ko ba zai ƙara dawowa ba, amma bai ƙara sama imani ba. Ba da kai ake magana ba. Shi yasa an ka karanta Muqamatul Hariri, ai yana bayani ya ce ai banda lalacewar imani da mutane a yau, a ce wai ga mutum a makabarta yana dariya, jikin wani, akan jikin wani fa kake, akan wani fa kake, amma ko kana dariya. Yace ai yana daga lalacewar imani da mutane cewa sun ɗauki Allah gangan, a ce suna makabarta suna dariya. To yanzu wannan wani abu ne da Allah ana can ana binne nan kawai mun kafa dandalin mu nan ga yara ta ana ta hira kawai ana ta maganganun duniya ba jiya. To ma to Allah ƙara haƙuri, Allah ƙara ko a jikinsa, saboda rashin imani. Yan cewa gawa a gabe yana binta ta yi daga in an je an dawo shine kuma zai ɗauka a wannan gadan, amma baya tunanin wannan. To lahira ta masu imani ce, duniya ta waɗanda ba su yadda da lahira ba ce. Yasa fa innaha lakum lahum fid dunya wa lakum me fil akhirati. Ku lahirar aka ba ku, su kuma duniyar aka ba su. Sai za ga sun atawa ta yawa yana ta fantamawa, ya sha giya, yayi banna da mata, yayi kaza yayi, amma dukiyar karuwa take. Sai kake zantan wai sansa ake masa wannan. Ta yi duk alherinsa Allah yake bashi ana, duk alherin nasa Allah yake bashi. Ya ce na ni'imta ka a duniya, na baka kaza, ne ba kaza, to me kake nema kuma a guri na yanzu? Nan guri na na masu tsoron Allah ne, kai kuma babu tsoron Allah a tare da kai. Allah ya mutum ya kiyaye, Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Ina ga sai kwana nan. Allah ya kare imanin mu, Allah ya kare mu da imani, Allah ya kiyaye mu da izza da buwaya da ganin an isa. Allah ya kare mu da wannan ɗabi'o'i. Allah ya ba mu imani tabbatacce, alfarma sayyidina Rasulullah sallama. Akwai takarda da malam ya fitar a ranar Juma'a ta abubuwan da ya wajaba mu karanta shi a cikin wannan shekarar, ko ga wanda yake neman wani fatahi ko wata falala, wanda malam ya ambaci shekarar ja'a amatul barakati alfutuhu minhu. Ma'ana wato wannan shekara ce ta albarka da buɗe-buɗe, muna fata su zo mana daga wajen Allah. Shi yasa sai ya haɗe wannan sunan shekarar ya ba da shekara 1446. Ita ce wannan shekarar ta buɗi ce da albarka da alheri. Shi yasa sai ya fitar da asma'ul na Ubangiji, ga su nan: ya Jabbaru kafa 206, ya Kaharu 306, ya Matinu kafa 500, ya Adalu kafa 104, ya Latifu 129, ya Nafi'u 201. Wayannan kullum bawa yayi kafin shekarar ta ƙare ya ga yadda Allah zai mai da shi. Saboda haka gashi malam ya bayar kuma mun ƙara fito da ita. Saboda haka za a raba ƴan uwa kowa gashi nan da Arabiya da boko, a je a yi ta ƙoƙari ana karantawa da niyyar Allah ya yi mana. Muhammad ya ce a takaita, duk wanda yake son Allah ya ɗora masa lamarinsa na rayuwa, To ya riƙa karanta ya jabbaru kafa 21 duk bayan sallar farilla. To in Allah ya yarda, Allah zai dora masa lamarinsa. Abubuwa sun karye, abu ya kaza ya kaza, in Allah ya yarda Allah zai jona masa. So da ka a dinga karanta ya jabbarun kafa 21 bayan kowace sallah ta farilla. Sannan ko kullum mutum ya samu dama ya karanta wannan, ya karanta wannan da niyyar neman fatahi da buɗin Ubangiji a cikin shekara. Allah ya sa mana albarka, Allah ya sa albarka. Sai ya ɗan raba 'yan uwa. Gashi nan wannan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Walhamdulillahi.